To dai wannan ba da son raina ake yi ba. Sai wanda yake ɗauka mai ce nan ba Najeriya ba ce. Ana gane ai, nan ba mai ce ba, ba Najeriya ba ce, nan Ghana ce. Kuma tun da muke zuwa, ko wani alamun tsoro guda ɗaya ban taɓa gani ba. Cikin aminci haka za ku sirƙaƙin daji kuna tafiya, hankalinku kwance, lafiya lau. Amma a Najeriya kana barin gari kilomita 15, to yanzu kana iya zama ragon da ake cinikinka. Ana ganewa? Wannan shine. So don haka duk wannan abin da ka gani ba da gaske ake yi ba. Shi yasa za ka ga matsala ta taso a Najeriya tana 'yar ƙarama, sai kowa ya sa ido, sai ta girma, saboda yana so ya ci abinci da ita. Babban malamin mu Sheikh Ja'far, Allah ya gafarta masa, ai kaga lokacin da za a yi Boko Haram, ba irin isharar da bai ce ga wata fitina fa, tun a murhu a zuba ruwa kofi ɗaya na iya kashe ta. Idan ta fito daga murhun nan, ko tanka nawa za a sa ba za ta mutu ba. Har yau Boko Haram ta ƙare? Ai har yanzu akwai mai burbushi burbushinta. Banda ita ma wasu abu sun haifu a ƙarƙashin wannan. Su don haka ƙiri-ƙiri ana ganin abu, maimakon a taru a yi maganinsa, sai a ƙyale shi, sai ya koma wa al'umma fitina, sai ya zama ma al'umma masifa, sannan daga baya a ta neman ya za a yi. Yanzu me ya janyo Trump ya sa baki a Najeriya, wai yana so ya zo Najeriya? Ko da mun san makaryaci ne, satan man fetur zai kawo shi, duk mun san wannan, duk mai hankali ya san haka. Amma asalatan inda bai ga ana yawan kashe-kashe, ana maganganun kullum an yi kisa a Najeriya, yau an kashe mutum 40, gobe an kashe 30, an kashe guda 15, ai kaga da wannan zai fake shi ma ya zo tasa biyan buƙatar. Jama'a, muna ganewa? Duk suwaye suka janyo wannan? Aslan waɗanda jagoranci ke hannunsu ne suka zama azzalumai, suke zalunci, zaluncinsu ne ya kai mu inda muke. To shine Imamu Shankiti yake bayani a nan, wallahu alam. Shi kuma Imamu Alqasimi a cikin tafsirinsa Mahasinu Ta'wil yake cewa huwa alladhi ahwajahu maradun aw faqarun aw nazilatun. Mutumin da ake cewa almuttar, almuttar shine wanda tsananin rashin lafiya ya kai shi, ko tsananin talauci ya kai shi, ko wata masifa wanda yake cewa au nazilatun min nawazilid dahar, ko wata masifa daga cikin masifun zamani ta kora shi ilal ko wato ilal luju'i ila Allah ta'ala, ya karkate koma ga Allah. Idan an buga, an buga, an buga, sai a ce a koma ga Allah. Da yawa za ga mutum yana ciwo, a je asibiti, su kansu ce a maida shi gida, a ci gaba da mai addu'a. Ƙarshen magana menene? Addu'a. Ashe addu'a tana da me? Tana da muhimmanci. Ba a barin addu'a sai daga ƙarshe, daga farko ake addu'a. Ko da za a yi wata nasara, addu'a ya zama ita ce gaba, kuma a yadda cewa addu'an nan lallai ita ce gaba. Jama'a, muna ganewa? Ko da kana da wani abun da za ka yi, ko kana da kuɗin jirgin sama, sai ka hau jirgi, in Allah bai so ba jirgin bai tashi, in Allah bai so ba bai sauka lafiya. In kana da mota, sai ka roƙi Allah ya sa ta kai ka lafiya, ta dawo da kai. Mai kenan dai har yanzu addu'a ita ce mai, ita ce asali, kuma ita ce gaba. To kaji, to wannan gaba kenan. Za ka ga masifun da ake magana kamar masifa ta gobara, irin masifa ta kamar ka ce ko annoba, da masifu irin na Boko Haram, da masifu na bandit, duka wannan abun ba zai iya wucewa ba sai mun mai da addu'a da gaske, sai mun dawo mun roƙi Allah. A Najeriya duk abin da ya dame mu, da mun fara addu'a sai kaga Allah ya ba mu mafita, sai kuma mu daina addu'a. Yana daga cikin matsalar 'yan Najeriya, idan yau masifa ta tunkaro mu, za ka ga an dage ana ta addu'a, ana ta addu'a, ba daɗewa sai Allah ya kawo mana mafita. Da zarar mun fara ganin sauƙi sai mu watsar da addu'a, shikenan kuma sai mun sake komawa cikin masifar kafin na a tuna da Allah. Alhali cewa Ya zo tsawatarwa ta Ubangiji dangane da janyewa addu'a. Kuskure ne babba, laifi ne a wurin Allah mutum ya kau da kai daga addu'a, ganin cewa baya da matsala, lafiyar salau, yana ci, yana sha, yana da kuɗi, yana da duk abin da yake so, to me zai roƙa? Ai bai da wata buƙata. Eh, ka roƙi Allah ya dawwaman maka da ni'imar da kake ciki, kada ya canja ta koma ni'ima. Muna ganewa ko? So wannan Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qala rabbukum ud'uni, ubangijinku yake cewa ku roƙe ni, astajib lakum, za a amsa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, lalle waɗanda suke girman kai dangane da roƙona, sayadkhuluna jahannama dakhirin, za su shiga wutan jahannama suna kaskantattu. To kaji, don haka mu saba wa kanmu da addu'a, mu saba wa 'ya'yanmu da addu'a. Wallahi a nan zan yaba wa bare bari, bare bari. Eh, ka san mu haka muke cewa bare bari suna da wata al'ada mai kyau. Idan ka haɗu da babarbare, matuƙar yana kyautata maka zato kai wani mutumin kirki ne, sai ya ce, "Malam, ai mana addu'a." Ana ganewa? Har ma in yana da wani abu sai ya baka. Su ne na ɗaya bare bari a wajen mai da hankali wajen addu'a. Baya wasa, haɗuwa kuka yi fa a hanya ko a filin jirgi ko a tashan mota, idan za ku rabu sai ya ce, "Malam, ai mana addu'a." Shi yana ganin cewa kana da wani abin da in ka roƙi Allah zai bayar, to don haka ka mai addu'a. Eh, wannan kuma al'ada ce mai kyau, ɗabi'a ce ta ƙwarai, neman addu'an bayin Allah, ka nemi bayin Allah su yi maka addu'a. Allah ya yi mana alkawarin idan muka roƙe shi zai amsa mana. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan bayina suka tambaye ka a ina nake, ka ce ina kusa. Ujibu da'wata da'i idza da'a, ina amsa kiran mai kira idan ya kira ni. Don haka falyastajibu li, Allah ta'ala ya ce su ji ni, su amsa min kiran da ne musu. Duk inda na ce musu ya ayyuhal ladzina amanu ku bar kaza, to su bari. Duk inda na ce ya ku masu imani ku yi kaza, to su yi. Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Eh, babu wanda kamunsa yake kusa kamar Allah. Don haka Ubangiji ya mana alkawari matuƙar mun roƙe shi zai amsa mana. To yanzu mun shirya za mu yi addu'a ne? Eh, mun shirya za mu koma ga Allah. Duk wannan matsalolin da kake ganin muna ciki ko, wallahi duk ƙoƙarin da za a yi, za a yi a gama, dole dai sai an roƙi Allah. Dole dai sai an koma wurin Allah, an yadda cewa shi ke da iko. To hakan ne zai zama maganin wannan matsala. Abdullahi dan Masa'udu, Allah ya kara masa yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idza da'a da'a salasan. Annabi idan zai yi addu'a sai ya yi so uku. Annabi ya kasance idza da'a da'a salasan. Idan Annabi zai yi addu'a sai ya yi ninka so uku, ya faɗa, ya sake faɗa, ya sake faɗa. Haka Annabi yake. Wa idza sa'ala sa'ala salasan. Idan Annabi zai yi roƙo sai ya roƙa so uku. Ya Allah ka bani kaza, ya Allah ka bani kaza. Ai ba wai Allah bai ji ba ne, amma ya maimaita, ya ƙara maimaitawa, ya ƙara maimaitawa. Wannan yake gwada maka hatta subhanahu wa ta'ala yana son mai naci. Allah yana son mai naci. Yau da za ka zama wani mutum kana roƙonsa, idan ka nace mushi zai ƙi ka, ƙila ma ya blocking ɗinka a abin nan wajen telefon ko ya rufe ka. Shi kuma Allah in ka daina zuwa roƙon shi ne yake fushi da kai. In ka daina zuwa sai ya fushi da kai, kamar ka wadatu da kanka kenan, baka buƙatar shi. Shi yasa Allah ya ce wa manzansa Annabi Muhammad, wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Ka haƙurantar da ranka, ka zauna tare da mutanen kirkin nan waɗanda suke roƙon Allah safiya da yammaci, suna cikin addu'a, masu yawan addu'a da safiya da yammaci da ko da yaushe. Me suke so?
Yuriduna wajahu, suna neman yarda Allah. Wala ta'adu aynaka anhu, kar ka ɗauke ganinka daga kansu. Turidu zinatal hayatid duniya, kana son wani abin duniya. Su don haka Allah ya kira manzansa Annabi Muhammad ya yi haƙurin zama da waɗanda suke masu yawan addu'a, masu yawan kiran Allah. To kaji su don haka mu mai da hankali wurin addu'a. Ko kaga yanzu Allah dai ya ƙwace mu, ko sallah aka yi yana da wahala, ɗaya ne suke tsayawa su gama tasbihi, ɗaya ne watsewa ki. Eh, to kaji. To don haka yan uwa mu sani tasirin addu'a yana da girma. Sai dai al'amarin addu'a duk yadda ta kai da ƙarfinta, la yughayyiru amran muhkaman, addu'a ba ta canja abin da Allah ya riga ya tsara. Kashaqa'i was sa'ada, kamar taɓewa da me da rabauta. Idan Allah ya yi wane mai rabo ne, addu'a ba ta canjawa ta mai da shi taɓaɓɓe. In Allah ya yi taɓaɓɓe ne, addu'a ba ta mai da shi ko mai rabo. Kamar wancan hadisin bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyun aw sa'idun. Idan ka karanta wannan littafin na Ibnu Rajab na sharhi na al-Arba'un an-Nawawi na Ibnu Rajab al-Hanbali rahmatullahi alai, kaga ya kawo hadisin da Aliyu dan Abi Talib yake cewa, ya Rasulallah, afala nattakilu ala kitabina wa nadawul amal? Tunda Allah ya riga ya tsara komi, dan wuta ne ko dan aljanna, duk komi an riga an tsara, ba za mu dogara da wannan rubutun da Allah ya riga ya yi ba, mu daina sallah, mu daina komi gaba ɗaya? Ya Annabi ya ce, a'a, i'malu, ku tashi tsaye ku yi aiki wajen neman aljanna. Fa kullum muyassarun lima khuliqa lahu, kowa Allah yana sauƙaƙa mai ya iya yin aikin da aka halice shi domin sa. Fa amma Ahlus sa'ada, masu rabo, fa yuyassiruna li amali ahli sa'ada, Allah yana ba su sauƙi su iya yin aiki na masu rabo. Wa amma ahlu shaqawa fa yuyassiruna li amali ahli shaqawa, su ko zaka ga an datar da su zuwa ga yin aikin da yake na taɓewa. Misali, wani yana iya cire dukiyarsa ya gina masallaci, wani baya jin komi ya ɗauki nauyin liman, ya ɗau nauyin ladan, ya ɗau nauyin gyaran masallaci da kula da shi, da ko mai koyar da addini, ko ya ɗauki nauyin addinin. Allah ya sauƙaƙa mai, baya jin nauyin haka. Wani baya jin nauyin azumi, baya jin nauyin sallar dare, duk wani aikin addini baya masa wahala, saboda Allah ya sauƙaƙa masa aiki na masu rabo. To yadda wannan yake ɓata lokacinsa da kuɗinsa, wani yana iya ɓata lokacinsa a kalle-kallen bal ko a kallon abin da yake saɓon Allah ne. Mun sani ƙila ko bal kana da tawili, to akwai abin da baka da wani tawili. Wani yana iya kashe kuɗinsa ya sha giya, wani yana iya kashe kuɗinsa ya yi abubuwa na ɓarna da kuɗinsa fa, baya jin nauyin kashe kuɗinsa a ɓarna. Bai sai wa liman mota ba, ya sai wa karuwa. Ana ganewa? Bai iya sai wa liman gida ba, ya iya sai wa karuwa gida. Bai sai wa ɗan uwan shi ba, ya sai ma wata wadda ba abin da haɗa shi da ita sai barna. Wai wani ya zo ya tadda gidan dambe, mutane sun taru ba su da kuɗin shiga, ana ciki ana dambe a waje. Shi kuma ya zo waje ga mutane, ce wannan fa? Aka ce ai duk ba su da kuɗin shiga. Ya ce duk a ƙirga su gaba ɗaya su shiga, ya biya musu. A ce mutane su zauna ba su lalace ba, kai kowa ya shiga. Duk ya sa su a ciki. Yanzu wannan ƙarshe sai a yi fama da shi ya biya kuɗin islamiyyar ɗansa ya kasa, sai ma ya zagi malami. Malaman nan suna da son kuɗi. To tunda suna son kuɗi, ka ba su mana, ko ba ka ba? Malaman nan suna da son kuɗi. To ai tunda har ka gano lamari, ai ya zo da sauƙi, ba su kuɗin. Eh, tunda kai baka so, ɗauki ba su. Ai ba wanda zai ce kana da son kuɗi sai wanda ya rena ka. Tunda ya san rayuwa ba ta yi wa sai da me? Sai da kuɗi. Shi ma ya san haka. Ba wata kasuwa da ake saida wa malam wannan ₦10, kai a saida maka ₦20. Akwai wannan kasuwar? Ai to kenan yadda kake da buƙatu haka yake da buƙatu. Yadda kake son ka rayu, irin fata kuɗi ce, komi na kuɗi ne naka, ka bashi kuɗi ya rayu, in ba renin wayo ba. Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maida, wato ya mahimmantar da addu'a, duk da kasancewa addu'a ba ta canja abin da yake shakawa ko sa'ada. Sannan addu'a ba ta canja ajali. Duk yadda ka kai da addu'a, ba a ƙara ma kwana ɗaya ko sakan ɗaya ba a ƙara maka, kamar mutuwa da arziki. Idan Allah ya ₦1000 za ka samu a duniya, wallahi duk addu'a ka a 1000 nan za ka tsaya. Idan Allah ya yi za ka wuce haka, to za ka wuce. Haka nan mutuwa, haka nan ajali, haka duk dai wannan ba su canjawa. To kaji, sai dai akwai wasu abubuwa da Allah ya yi alkawarin zai baka, amma ya rataya su da wani abu. Wane daga cikin arzikin da na kaddara masa zai samu kaza, amma in ya roƙa in tabbatar masa, in bai roƙa ba shikenan bar shi. To kaga inda addu'a za ta zo. In ya roƙa in tabbatar masa, idan bai roƙa ba shikenan. Idan ka gaza wajen roƙo, sai a juyar a ba wanda ya roƙa. Misali, kowa yana da naira dubu dubu, sai a aje ₦10,000 ga wanda ya zo ya tambayi ƙari a bashi. Wannan Allah ya bashi ga wanda ya roƙi ƙari. Da haka wanda ya roƙi ƙari sai a bashi, kai da baka roƙa ba sai a baka. E, kowa dubun shi tana nan, amma wannan na wanda ya roƙi ƙari ne. To kaji inda addu'a ke amfani. Shi yasa Allah ta'ala ce yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit. Akwai abin da Allah ta'ala yake sharewa, akwai abin da Allah yake tabbatarwa cikin kaddarar bayi. Wa indahu ummul kitab. Imam Ibn Kasir ya yi riwaya daga Sa'id ibn Jubair, shi kuma daga malamin sa Abdullahi dan Abbas, cewa Allah ta'ala yudabbiru amra sana. Allah yana yin budget na shekara guda cur. Idan ya gama yin budget, fayamhu ma ya sha. A cikin budget din sai Allah ya canja abin da ya so ya share shi. Allah yana da wannan ikon. Bana amma budget kaza, amma tun da ka dage wajen ibada da zuwa umara da addu'o'i, sai a canja, a canja ma. Wannan Allah yana yi. Ana ganewa? Saboda ka dage wajen addu'a, ka dage wajen bin Allah, ka dage wurin yi wa Allah biyayya, sai Allah ta'ala sai ya canja bawa. To kaji, idan kuma bawa ya shiru sai a bashi. Sai aka ce illa shaqa'a was sa'ada, sai kawai taɓewa da rabo da rayuwa da mutuwa, wannan ba a canjawa. Imam Mujahid ya ce fa innahuma la yataghayyaran, su ba sa canjawa. Idan za ka shirya mutuwa kawai ka shirya, in dai ranar ta zo wallahi sai ka tafi, ko a ina kake kuma ko a kan me kake, kawai kai ne za ka shirya in ka ga dama. In baka ga dama ba kada ka shirya, a duk yadda kake dai za ta yi gaba da kai. Allah ka sa mu je da imani, kuma Allah ka gyara zuciyarmu. Babban malami al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali yana faɗa cikin littafin abin nan ɗinsa, yake cewa ma damal abdu yulihu fi du'a'i, matuƙar bawa yana nacewa a wurin addu'a kuma yana yin kwaɗayi cewa Allah zai amsa masa, min gairi qata'in, ba tare da yankewa. Bawa yana abu uku. Na farko, ya zama mai naci, ya zama mai sanya ran Allah zai karɓa masa, kuma kada ya yanke addu'ar, kada ya bari. Abu nawa kenan? Abu uku. To ana kusa da a karɓa mai. Bawan da ya nace a wurin addu'a kuma ya gamsu lallai Allah zai amsa, sannan bayan ya gamsu Allah zai amsa, ya ƙi yanke addu'a ya ci gaba da yi, to babu ko shakka yana gab da samun taimakon Ubangiji. Yanzu misali, matsalar da ke faruwa a Najeriya, matsalar 'yan bindiga, don Allah da addu'a da surutu me muka fi? Eh? A ina kasancewa an zo an taru a masallaci, ko da Alkur'ani mu karanta ko Suratul Fatiha mu karanta, mu ce ya Allah muna kamun kafa da wannan karatun na Suratul Fatiha da muka yi, Allah ka yaye mana wannan masifa. Ban ce ba a yi ba, amma nadir ka samu, sai ɗai ɗai. Mun fi surutu a social media. Da wani zai fito ya faɗi wata magana, wani yana cewa a yi sulhu da 'yan ta'adda, wani yana ganin kada a yi sulhu. Wannan fahimta ce, wannan ma fahimta ce. To idan na saba maka a fahimta, ba tikiti ba ne aka baka na ka zage ni ka ci mutunci na. A'a, ka saurare ni ka ga meye nake so in isar maka. Jama'a, mun gane wannan?
Ta yiwu akwai abin da na sani akan matsalar wanda kai baka sani ba. Ta yiwu akwai abin da ka sani akan matsalar wanda ni ban sani ba. A yanzu da muke magana, idan ka samu mafi yawan mutanen ƙauye da ake wannan fitina, in dai mutumin da ke ƙauye ne inda fitina take, idan ka ce a sulhu, zai ce a yi, ya dai samu dama ya noma, ya kiwo, ya zauna lafiya. Shi mutumin birni yana kada a yi, a ci gaba da bala'i. To ai shi ba a gidansa ake yi ba, ba gidansa ake ko ba haka ba? A ina ke abin nan? Mafi yawan wanda suke cutatuwa da bandit 'yan ina ne? 'Yan ƙauye ne. Ɗan birni ya ma san ana yi. Wani lokaci na ba da shawarar nan, sai wani ya kira ni: "Wannan shawara da kake bada." Na ce ai shawara ce, ana iya ɗauka, ana iya ajewa. Duk local government da ake fama da bandit, su kwaso 'ya'yansu da matansu gaba ɗaya su dawo gidan gwamna su zauna, dan nan ke da tsaro. An gane ai? Gidan gwamna gidan babansa ne? Gada yayi? Mutanen nan dai da kake ganin ana kashewa, kabar su ana kashe su, ai gidansu ne. Ruwan da kake amfana da shi a gidan kuɗinsu ne. Duk abin da ka gani an siya gidan kuɗinsu ne, ba naka ba ne, kuma ba ka da wata cancanta, ba abin da ka fi su. Don haka idan al'umma suka haɗa kai da su da 'ya'yansu da matansu da kowa, su tattaro gaba ɗaya duk inda ake fama da bandit da wannan fitinan 'yan bindiga, su kwaso su dawo gidan gwamnan jihar su, su ce nan ne ke da tsaro, nan ke da jami'an tsaro, mu mun dawo nan don mu tsira. To daga nan za a fara neman yadda za a yi, ko ba haka ba? Idan suna buƙatar zuwa bayi, su je bayin gwamna. In dai gwamnan ɗan arziki ne, bai koran al'ummarsa, sai dai idan ɗan tsiya ne. A ƙwarai kuwa, in dai ɗan arziki ne, to bai son abin da zai ji wa al'ummarsa rauni ko da kan kumba, in dai ɗan arziki ne. To don haka duk wanda yake jin fitsari ya je bayin gwamna. Bayi ne namu, mu da shi duk tare, ba wanda ya fi wani a kai. Wanda yake jin bayan gidaje na, wallahi ina gaya muku, da kanshi zai nemi wayya za a yi. Amma inda suke suna nesa, abu ɗaya ne ake kai musu a tsare, shine akwatin zaɓe. Idan aka kai akwatin zaɓe, kamar yaƙi da jami'an tsaro. Abin da zai baka mamaki, a Najeriya ne kawai za a yi zaɓe a jiha a ce an kai 'yan sanda 130,000, 150,000 saboda zaɓen jiha guda. A dama ana da 'yan sanda 150,000, to kamata ya daga zaɓen nan su wuce daji, ko ba haka ba? Akwai fa local government ɗin da ba ta da police ko ɗaya a Najeriya. Local government ba police, babu. Haka ake. Bare ƙauye ba police station, ba komi. Da haka dole azzalumai su ci karensu ba babbaka. Kuma wallahi ranar tashin alkiyama Allah ba zai bari ba, Allah ba zai bari ba, zai yi tambaya. Kuma tambaya ba irin wadda za ka yi ƙarya ba, a'a, ka dai shirya abin da za ka faɗa karɓaɓɓe in kana da shi. In ko ba ka da shi, to ka san abin yi. To kaji, mu kuma da abin yake samun mu, abin yake faruwa da mu, mu shiga cikin hankalinmu. Muna da makamin da ba mai iya ƙwace mana, shine bakinmu da imaninmu. Makami ne Allah ya bamu, bakinmu da imaninmu. Akwai wanda ya ce kada mu yi addu'a? Akwai wanda ya hana ka addu'a? Amma ba ita muke ba, sai gulma a social media. Ga mu musamman Hausa Fulani, mafi yawan lokaci ba mu da kan gado. Abin da bai cancanta mu yi magana a kai ba, bai shafe mu ba, shi za ga muna magana. Wai wata 'yan wasan Hausa ta kafe hotunan 'yan wasan Hausa ko wane ne, sai bata kafa hoton wani ba daga ciki. Wai wannan ne ya zama topic ake tattaunawa saboda rashin aikin yi. Eh, a yanzu bari ba mu ɗan ƙaramin misali. Wancan mutumin da kotu ta yanke masa hukuncin kisa, wani wane ne, Victor wane ne, Zidane, ida dukun gani, wanda ya yi jagoranci aka kashe musulmi sama da 60, kusan mutum 66. Jami'an tsaro suka kama shi, kotu ta yi bincike har ta same shi da laifi. Wani wane ne, Zidane, a yankin ƙaramar hukumar Kajuru. Kotu ta kama shi da laifi, an yanke masa hukuncin kisa, za a yi hanging ɗinsa kamar yadda kotu ta yanke hukunci. Ai kaga alkali ba jahili ba ne.
'Yan sanda ai ba jahilai ba ne, lauyoyi ai ba jahilai ba ne. Kai ka san ba ƙaramin matakai aka bi ba a cikin tun 2018 zuwa yanzu. Bayan an yanke masa hukunci, saboda son zuciya na 'yan uwansa, yanzu ko ina a social media suna ta kiraye-kiraye, suna ta tagging mutane, suna ta maganganu akan cewa lallai mutumin nan zaluntarsa za a yi, za a kashe shi ne don ya yi self defense, wai self defense ne yake yi, don haka nan ma a shigo a taimake shi a ƙwace shi da sauransu. Kar ku manta, waɗanda suka kashe General Alkali, sama da lauya fa, sama da lauya 100 voluntarily suka ba da kansu don su ƙwaci mutanensu da suka kashe general na soja. Wani lokaci ka ce Najeriya ƙasar banza ce. Mutum tun yana matashi, tun yana matashi ya ba da ran shi da komi ga ƙasa, ya shekara 35 yana wa ƙasa wahala, rana ɗaya wasu 'yan iskan gari su kashe shi, kuma a ƙyale su su tafi a banza. Magana kenan. Kuma ka ce wai ta'addanci ba zai yaɗu a ƙasar nan ba? Ai wallahi ƙarya muke. Wallahi mu mun san ƙasar nan in kaga ta zauna lafiya, sai ranar da muka dawo za mu yi aiki da hankalinmu, mu aje son zuciya. Ko musulmi ne ya kashe mutum aka kama shi, kada wanda ya cece shi, kuma kada wanda ya yi kira a ɗaga masa. Idan Kirista ne, kada wanda ya cece shi, kada wanda ya kira a ɗaga masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya son ceton azzalumai. Lokacin da wata ta yi sata za a yanke hannu, aka turo mutumin da Annabi ya fi ƙauna ya zo yawa Annabi magana ko za a ɗaga mata. Annabi ya ce, "A tashfa'u fi haddin min hududillah?" Annabi ya maganganu masu tsauri, ya ce, "Wallahi da Fadima 'yar Muhammad za ta yi sata, sai na yanke hannunta. Da za ta yi sata," ya ce, "da na yanke hannunta." A yau fa a Najeriya kawai in ka tanadi 'yan midiya, to kai kake da gaskiya. Tambaya a nan shine, mutumin nan da ya kashe ko ya jagoranci aka kashe sama da mutum 60, ai mutanen da aka kashe ko ba komi 'yan uwanmu ne musulmi. Ba ku jin Turanci ne? Tambaya ce, don Allah, ba ku jin Turanci? Ba ku iya rubutu ba ku? Ba sai ka zage su ba, ka yi rubutu a bar kotu ta yi abin da ya dace, a bar gwamnati ta yi abin da ya dace. Gwamna, kada ka yadda a sa maka pressure. Idan ƙasa ba doka, ba ta zama lafiya. Ku yi rubutu salo daban-daban cewa waɗanda aka kashe ma mazaje, matan nan suna kuka, suna neman haƙƙinsu har yau a kansa. Ba komi ake faɗa ba. Da na gaya mana wasu abubuwa daga cikin abin da mutumin ne yake yi. A yau akwai mazajen da wannan mutum ya zama dalilin cire musu mazakuta. In ya kama mutum sai ya sa a cire mazakutarsa, sai a ƙyale shakan. Suna baƙin cikin haihuwar da muke yi. Ka je in kana son gaskiya, ai akwai mutanen da 'yan kasuwar magani ɗin, 'yan ƙaramar hukumar Kajuru ɗin, a je a ji ta bakinsu mana, ko su don ba su da midiya. Amma ni ba laifinsu nake gani ba, su masu kare ɗan uwansu. Mu ba mu da baki? Ina ƙungiyoyin musulmi? Ko sai zagin juna? Ko ba haka ba? Mai ta zagin juna, ga inda ya kamata mu yi magana. Mu gyara, wallahi mu gyara. Inda ya dace mu yi addu'a, mu yi addu'a. Inda ya dace mu yi aiki, mu yi aiki. Inda ya kamata mu tsaya, mu tsaya. Amma kada mu zama kawai ga munan kamar taron tsintsiya ba shara, wanda wannan shine halin da muke samun kanmu a ciki. Ba daidai bane. A yau fa professor yana iya magana a media mu ce ƙarya yake. Professor akan abin da ya shafi tattalin arziki ya fito ya yi bayani a ilmance a Najeriya, a samu mai yankan rake a bakin hanya wanda bai taɓa zuwa makaranta ba ya ƙaryata professor, kuma shi kenan ya ƙaryatu. Haka ne mana, duk zaman da wancan ya aji a banza yake. Wace irin ƙasa ce wannan? Ba doka, ba kan gado. Allah ka gyara zuciyarmu, Allah ka sa mu daina irin waɗannan halaye marasa kyau. Babu abin da yake mun baƙin ciki a duniya wallahi irin in farka bacci in duba wayata in ga an kashe wani mutum. Kai ma kana son ranka ko? Ni dai a nan Najeriya a yanzu ba ni da wata damuwa da tafi damuna irin yadda ake kashe ɗan adam. Ba abin da yake damuna irin wannan.
In wayi gari in ga an kashe mutane, kuma shi kenan, ba abin da za a yi, sai dai jarida ta faɗa, gidan talabishin ya faɗa, a yi labarai a wuce kamar yadda aka saba. Shi yasa aka yi rubutu, aka yi report, 2025 kadai an kashe sama da mutum 600,000 a Najeriya a 2025 kadai. Sannan a cikin 600,000 nan, 90% from northern Nigeria, 90% from northern Nigeria. Wannan abu ne da ya kamata a shiru a kai. Akwai yankin da ka isa ka kashe mutanensa haka ya ƙyale ka ya yi shiru? Ka duba, mutum ɗaya ne fa je mana ƙarya wai ana genocide, kuma aka ɗauka tun da mahaukata ya gaya mawa, ba masu hankali ne ba. Wanda idan aka ce za a faɗo irin wannan abubuwan da ake mana, zai ma faɗo ne? Allah ya gyara zuciyarmu. To da haka, ya ku yan uwa, duk yadda aka kai aka komo, mu tsaya kan addu'o'i. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "La yaruddul qadara illa du'a." Ba abin da ke tunkuɗa kaddara sai addu'a. Nan kaddara wadda take iya canjawa. Akwai kaddara mai canjawa, akwai da ba ta canjawa. Mai canjawa abubuwa na yau da kullun ƙanana, amma wadda ba ta canjawa kamar mutuwa da sauransu. Su wannan kenan. Akwai misali wajen Annabi Nuhu, wanda kafirai suka dame shi, ya ce: "Ya Ubangiji," fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir. Ya roƙi Ubangijinsa: "Ya Allah, an rinjaye ni, ka taimake ni." In dai kuna addu'a, anni maghlubun fantasir. Kuma ko a wajen aiki ne aka tasa ka a gaba, kai ta karanta anni maghlubun fantasir, ka ga yadda Allah zai da su. Ko a ina ne, ka ce: "Ya Allah, an rinjaye ni, ya Allah, ka kawo min taimako." To haka Annabi Nuhu ya yi. To kaji daga ƙarshe me ya faru? Allah ta'ala yake cewa: "Fa fatahna abwaaba sama'i bima'in munhamir." Muka buɗe ƙofofin sama da ruwa mai zubowa. Wa fajjarna al-arda uyunan. Muka buɗe ƙasa idanun ruwa. Faltakal ma'u, ruwan sama da na ƙasa suka haɗe, ala amrin qad qudir. Allah ya halakar da duniya gaba ɗaya da addu'an mutum ɗaya, shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalamu. Daga cikin abin da ya addu'a ya ce: "Rabbi la tazar alal ardi min al kafirina dayyara." Gaba ɗaya Allah ka rushe su. Allah ya karɓa, eh. Allah ya rushe su, eh. Daga ciki fa akhadhahum tufanu, Allah ya kawo musu ruwan tufana. A nan ana wayar mana da kai ne a ƙur'anance, duk wanda ya tasa ka a gaba, ɗan Boko Haram ne, ɗan bandit ne, a'a, ɗan gwamnati ne, jami'in tsaro ne, alƙali ne, duk wanda ya tasa ka a gaba da zalunci, haɗa shi da Allah, ka koma gefe ka sha kallo. Muna ganewa? Duk wanda ya tasa ka a gaba, haɗa shi da Ubangiji ka gani. Kai da kake da Allah, kai da kake da ƙarfin addu'a, amma duk ka ajiye wannan bayan kana da Allah, bayan kana da bakin addu'a, bayan kana da kalmomi da Annabi ya koya maka. Alƙur'ani cike yake da salo daban-daban na addu'o'i ga azzalumai. Wane ka yi? Wane ka ɗauka? Wane ka tsaya a kai? Ba sai ka ji mutum yana cewa addu'a ba za ta magance halin da muke ciki ba. A'a, ba addu'a ba ce. Addu'a tana iya magance halin da muke ciki a Najeriya, ba shakka, amma dole sai mun yi al'akhdhu bil asbab. Amma tabbas addu'a, rena addu'a ne ka ce wai addu'a ba ta iya magance halin da muke ciki. Wannan kuskure ne, kuma rena Allah ne, kuma matsala ne ga imaninka. Addu'a tana iya yin abin da makami baya iya yi. Addu'a tana iya yin duk abin da ƙarfi baya iya yi. Addu'a ta wuce wasa. Don haka in mutum zai riƙe addu'a da gaske, ya riƙe. Ko ka yi karatu a jarabawa, sai ka roƙi Allah. Da yawa mutum zai nazari, ya je ya zauna exam, sai abin da ya karanta duk sai ya ɓaci. Ko ba haka ba? Har lokacin ya wuce, kuma ba bai yi karatun ba ne, a'a, addu'a ce bai yi ba, shi yasa Allah ya bar shi da karatunsa. Eh, amma da ya haɗa da roƙon Allah, sai Allah ya sauƙaƙa mashi al'amarin. Shi yasa ko tafiya za ka yi, sai ka ce: "Ya Allah, ka sauƙaƙa min wannan tafiya." Har ka kai garin, sai ka ji baka gaji ba, baka galabaita ba, saboda Allah ya sauƙaƙa maka tafiya. Allah ya shigo cikin al'amarin. Duk abin da za ka yi, Kada ka kuskura ka yi ba tare da ka sa Allah ba, ka sa Allah ciki. Eh, Allah ya gyara zuciyarmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam da za a yi yaƙin Khandaq, ghazwatul Khandaq, Annabi ya yi addu'a, ya ce: "Allahumma munzilul kitab, ya Allah mai saukar da littafi, sari'ul hisab, mai gaggawan hisabi, ihzimil Ahzab, ya Allah ka rushe waɗannan ƙungiyoyin taron dangi." Kamar yanzu ka ce: "Ya Allah ka rushe Trump, ya Allah ka rushe wanda ya gayyato shi, ya Allah ka rushe mai taimaka masa, ya Allah duk mai cutar da Falasɗinawa Allah ka rushe shi, Allah ka tura mai masifa da tafi ƙarfinsa." Su je garin Falasɗinawa su yi wa garin daga-daga, Allah ya turo iska ta tada jiha guda, shikenan, hazihi bitilka. Wani aiki sai Allah. Ko Allah ya sa musu gobara, ba yadda Allah baya yi. Su sun kashe kuɗinsu, duk bom ɗaya dala kaza, ko ba haka ba? Sai sun gama, sai Allah ya aiko mala'iku. Nan ba sai an kashe kuɗi ba, kyauta za a aikin, umarni ne kawai Allah zai bayar. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu me kun fayakun. Shikenan. Yanzu wani yana tsoron Trump fiye da Allah, kuma ba kowa ba ne. Ku haɗa shi da Allah ku sha kallo. Duk ƙarfin mai ƙarfi, haɗa shi da Allah. Daga yau ka je ka gwada wannan, ka tashi cikin dare ka kai ƙaran mutum wurin Allah, ka dawo ka yi zaune. Ya zama zuciyarka baka nufinsa da sharri, kawai Allah ya karɓan ma haƙƙinka, za ka zo ka ba da labari. Ka gwada daga yau, ko da gab da asuba ne, minti 30 a sallah asuba, ka tashi ka yi raka'a biyu ko ka yi shafa'i da wuturi a ciki, ka sa goshi a ƙasa ka ce: "Ya Allah, na kawo ƙarar wane, ya tasa ni a gaba, ya Allah ka kare ni daga sharrinsa ko ka yi mun maganinsa." Za ka ga yadda Allah zai da shi. To amma ba mu yi, mun yi sakaci. Ga mu da misalai cikin Alkur'ani da yawa. Nan kaga an riga an buɗe mana, an wayar mana da kai, yanzu ya rage namu. Maimakon mu yi ta hayaniya muna sukan juna kamar yadda muka saba. Lokacin da za a yi yaƙin Khandak, Annabi ya yi wannan addu'a. To kaji, a lokacin da aka yi yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Allahumma nasruka alladhi wa'adtani, ya Allah na zo neman ka cika min alkawarin nasara da kai min. Allah ka yi min alkawarin nasara, to ya Allah na zo ka cika min wannan alkawarin." Allah ne ya alkawarin, kuma wanda aka yi wa alkawarin shine manzon Allah. Kaga da sai ya shiru kawai, tunda Allah ya riga ya yi mai ya yi alkawari, amma yana gaya wa Allah abin da Allah ya sani dama. Amma me yasa? Dan ya nuna wa Allah cewa shi bawa ne, yana kuma roƙo a wurin Allah, yana cewa: "Allahumma nasruka allazi wa'atani, Allahumma nasruka allazi wa kai ne ka ba Fir'auna da 'yan majalisarsa ƙyale-ƙyalen duniya." Yau duk masu yaƙan musulunci da musulmi da mai suke takama? Zinatan, ko ba shine ba? Da abin da suka mallaka. Rabbana li yudillu an sabilika, sai ce: "Rabbana tamis ala amwalihim", ya Allah ka shafe dukiyarsu, wa shidud ala qulubihim, ka tsananta musu a zuciya, fala yu'minu hatta yarawul azab alim. Wannan addu'a Allah ya karɓe ta. Allah ya ce: "Kada ujibar da'awatu kuma, na karɓe addu'a ku, amma fastaqima, ku je ku jira, wala tattabi'anni sabilal ladina la ya'lam." A lokacin da kuke jiran ijaba, kar ku lalace ku bi halin waɗanda ba su sani ba, ku tsaya kan bin Allah. Addu'a ku na riga na karɓa, yaushe zan biya buƙata? Kawai ku jira, Allah shi ya san rana. Da ranar ta zo, Allah ya tarkato Fir'auna da abin duk da abin da yake ji da shi. Allah ya tarkato su, ya ainihin walakantar da su, ya halaka su kuma a gaban musulmi. Kaga an yi. Daga ciki akwai addu'a ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Annabi Ibrahim ya yi addu'a cewa na wannan al'umma, rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum. Yanzu duk amfanin da muke samu na manzon mu Annabi Muhammad, wanda ya mana wannan addu'a shine kakanmu Annabi Ibrahim. Shi ya roƙa mana Allah cewa Allah ya tada mana wani manzo wanda zai karantar da mu, ya sanar da mu littafi da ainihin hikima. Kaga shi yasa Annabi yake cewa: "Ana da'awatu abi Ibrahim", ni an same ni ne sakamakon addu'ar babana Annabi Ibrahim. Don haka Babu wata, ba wani tsatso, babu wata nasaba mai tsarki da ta kai nasabar Annabi Muhammad. Ka je ka duba tun daga zamanin Annabi Adamu har ka zo ƙarshen duniya, babu nasaba wane ɗan wane, wane ɗan wane, nasaba mai tsarki, lafiyayyen nasaba wanda babu ƙura a kanta irin nasabar manzanmu Annabi Muhammad. Ta fi kowace nasaba tsarki wanda ba ƙura a kanta. Yauwa, don ka zo kana maganganunka masu cewa iyayen Annabi yana wuta da sauransu, wannan karatunka ne, ni ban ma gane abin da kake faɗa. Yauwa, ni ban fahimta. Ni abin da na sani, ba wata nasaba da ta kai ta Annabi tsarki. Ana gane wannan ai? Yauwa, abin da bai shafe ni ba na abin da kai kake faɗa, ban ma shiga cikinsa in yi magana. Abin da na yadda a zuciyata, akwai mutanen da za su ci arzikin manzan Allah. Tuko bai yiwuwa a ce iyayensa ne ba za su ci arzikinsa ba. Ni ban fahimci haka ba. Jama'a, muna gane wannan? So da haka maganganu kowa yi je yi ta maganganunsa, tunda kowa ya buɗe ƙofa maganganun da ya ga dama yake yi, wanda da duk ba wannan fitintunu. Maganganun suna littafi, amma in an zo sai a karanta sama sama, sai a wuce, sai a zauna lafiya. Amma yanzu kowa so yake a gane ya iya, sai ya ɗauko maganar da za ta zama muku fitina, ƙarshe ma a yi ta amfani da ita na zagin addini. Ba daidai ba ne. Allah ya gyara zuciyarmu. So mu je. So da haka roƙon Allah subhanahu wata'ala shine ƙofa mafi girma na samun buƙatu. Duk wata buƙata da ke gare ka, jingina wa Allah, kai ta wurin Allah, Allah ta'ala zai biya maka wannan buƙata. Kuma duk wata masifa da ta damu bawa ko wani abin damuwa, Allah zai ainihin tunkuɗe masa. Saboda mai walillahi khaza'inu samawati wal ard, duka taskokin sammai da ƙasa ainihin na Allah ne. An samu hadisi na Salmanul Farisi, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa manzanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, inna rabbakum, lalle ubangijinku, hayyun karimun, ubangijinku mai karamci ne, ubangijinku mai kunya ne. Yastahayi min abdihi, Allah yana kunyar bawa, Allah yana kunyar bawa, bawansa, an yarfa a yadaihi, bawa ya ɗaga hannayensa biyu zuwa ga Allah. Allah yana jin kunya bawansa guda ɗaya ya ce, ya Allah, kai man kaza, har ya sauke hannun Allah bai biya masa ba. Allah yana jin kunya. Ina ga bayi gaba ɗaya? Ana ganewa? Da yawa idan aka samu rashin ruwa, aka je roƙon ruwa, da yawan wurare ma kafin a dawo gida ruwan ya keci, ko ba haka ba? Sai mu dawo gida a ci gaba da tsula tsiya. Wani ma bai tsayawa liman ya ƙarasa huɗu ba. A ja kunnen mu cewa dalilin da ya sa Allah ya riƙe ruwa, saboda kowa ya aje umarnin Allah gefe guda, yana yadda ya ga dama. Kowa ya gyara, a'a, sai mu tashi mu watsi. To kaji, mu dawo mu ci gaba da kamar ba mu ne ɗazu muka je roƙon ruwa ba. Allah ka gyara zuciyarmu. So don haka Allah yana jin kunya bawa ya ɗaga hannunsa ya dawo da hannun sifran, ya dawo da shi zero, ba a bashi komi ba, Allah zai bashi. Ya zo cikin hadisi wanda hadisi ne kudusi, Allah da kansa yake cewa, ya ibadi, ya ku bayina, kullukum dallun, kowa batacce ne sai wanda ni na shirye da shi. Allah ya ce ku nemi shiriya ta, zan shirye da ku. Kullum ka riƙa cewa Allah ka shiryar da mu. Yanzu fa akwai wanda in ka ce wani Allah ya shirye ka, sai ku kama gaba. Kana nufin batacce ne ni? Ƙwarai kuwa, Allah ya ce innakum dallun, dukkan ku batattu ne. Allah ya ce batacce ne kai mana. Ƙwarai kuwa, ya tabbas, tunda Allah ya faɗa ya ce batacce kake, to batacce kake. Illa man hadaituhu, sai wanda ni na shirye da shi, in ji Allah. Fastahduni, ku nemi shiryata, zan shirye da ku. Ya ibadi, ya ku bayina, kullukum ja'iun, gaba ɗayan ku mayunwata ne, kowa ka gani mayunwaci yake. Illa man at'amtuhu, sai wanda na ciyar da shi. Fastat'imuni, ku nemi ciyarwa ta, zan ainihin ciyar da ku. Ya ku bayina, kullukum ar, dukkan ku tsirara kuke, babu wani mai tufafi, kowa tsirara yake sai wanda ni na tufatar da shi. Ku nemi tufatarwa ta, in tufatar da ku. Tunda an ce dukkanmu, jin cewa ban da kai, kaga raddun alallahi. Ana ganewa? Sai wanda ne masa ba ku da to kaji. Fastaksuni aksukum, Ku nemi tufatarwa ta in ainihin tufatar da ku. To kaji, shi yasa manzon mu Annabi Muhammad, Allah ya ce mishi ya gaya mana: "Qul la amliku li nafsi darran wala naf'an." Ka ce wa mutane, ni ma ban mallaka wa kaina wata cutarwa ba ko amfani. Annabi ya ce ba na iya cutar da kaina kuma ban iya amfanar da kaina, sai abin da Allah ya so yake yi da ni. Annabi fa, don Allah ina gani, ina ga kai? Ana gane wannan? Eh, wani mutum ya ce ma wai ka je ka gani. A ƙwarai kuwa, kullum ma cikin gani nake. To sai mai kai ma za ka gani, duk tare za mu gani. Bayan ma kana gani na yanzu, ba wani abin da wani zai gani. Ka rabu da kowa, ka kama Allah, ka zauna lafiya. Kaji, walau kuntu a'lamul ghaib, da na san gaibi, in ji Annabi ya ce, da na san gaibi, lastakthartu min alkhair. Annabi bai san gaibi ba. Wannan shine karatu, kuma shine abin da Qur'ani ya zo da shi. Samu wani ƙato yana yawa titi, Annabi ya san gaibu. A kai ma ka san ƙarya kake. A kware kuwa, wai sai ya kawo maka, ai Annabi ya faɗi abu kaza da zai faru ranar tashi alkiyama. Ai wannan abu ne da Allah ya sanar da shi, ko ba haka ba? Yau gashi a cikin Suratul Jinni, illa man irtada min rasul, sai wanda Allah ya yarda da shi cikin, sai ya sanar da shi wani gaibi. Amma ainihin sanin gaibi wanda Allah ya lissafa guda biyar, ba wanda ya sani sai Allah. Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. To kaji, to so nake in yi tsalle in fada kan sharuɗa, ko ka ce ladubba da sharuɗan addu'a da abin da ke hana karɓa addu'a, saboda lokacin ya riga ya mana kaɗan. Addu'a tana da ladubba. In kana so Allah ya karɓa addu'a ka, sai ka yi ladabi. Bai yiwuwa kana neman abin duniya hannun mutum kana masa ladabi, a ce Allah kana nema gunsa ba za ka yi masa ladabi ba. Kaga ai ba zai yiwu ba. Alhali na mutum ko ka yi magiya ba garanti, amma na Allah fa akwai garanti, an baka tabbas. Na ɗaya kenan. Sannan sai sharuɗa, idan baka cika su ba za ka yi ta addu'a ka ji shiru. Sai kuma mawani. Mawani'u su ne abin da suke hana a karɓi addu'a bawa. Bari mu ji su a gurguje. Abu na ɗaya shine iktinamu auqatul al-ahra bil ijaba, yani ribatan lokacin da suka fi dacewa ka samu amsawa addu'a. Akwai wasu lokuta da Annabi ya faɗa mana su. Akwai bayan musamman la'asar aka fi harara, ranar Juma'a, lokacin da ake ruwan sama, duk sanda ake ruwan sama, tsakanin kiran sallah da ikama da dai sauransu. Duk na san ana karantawa yau da gobe. Irin waɗannan lokaci mutum ya ribace su ya yi addu'a. Kamar misali sulusin dare na ƙarshe. Yanzu misali dare yana shiga, mu ce ƙarfe 7 ko ƙarfe 5, misali gari ya waye, misali nake. Kaga 7 nan, 8, 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, ƙarfe 5, awa 10 ana cikin bacci a misali. Sai ka raba awa ukun ƙarshe, sai ka dawo baya ƙarfe 4, ƙarfe 3, daga abin da ya ƙarfe 2 zuwa gaba, musamman lokacin sanyi, kana da wadatar lokacin bacci, har ka yi baccin ka ƙoshi ka farka ka rasa mami za kai. Wanda baya da dubara sai kama latsa waya, mai dubara kuma sai alwala, sai ya ɗora yana gaya wa Allah: ya Allah, ka mun sutura, ka bani abinci, ka bani gida, ka bani zuriya, Allah ka shirya mun su. Ya Allah, ka bani arziki, Allah ka tsare mun shi. Ya Allah, ka rufa mun asiri, ka mun ni'ima, ka dawo mun da ita. Ko kana da shi kana nema baka, in ko ba kada, ya Allah ba ni da, kuma duk duniyan nan ba mai bani sai ka, ya Allah. Don haka ya Allah ba ni. Ana ganewa? Sulusin dare na ƙarshe. Wannan dama kafin ka yi addu'a sai ka yi wa Allah kirari, ka yi wa Annabi salati, sai ka ɗora wannan tsakanin kiran sallah da iƙama a lokacin sujada. Abinda zai baka mamaki, wasu mutane wai sai a yi sallah mutum bai yi addu'a ba, sai an gama wasu ya ce a kawo Falaki da Nasi. To a yi mai kuma? Ai ka wuto wurin lokacin da goshinka yake ƙasa. Annabi ya ce amma kun ga sujada, sanda ka sa goshi a ƙasa lokacin ka fi kusa da Allah.
To fashtahidu fi du'a'i, ku yi ƙoƙari wurin addu'a. Idan goshinka ya je ƙasa, malam, ka ci gaba da zayyana wa Allah bukatunka. Ya Allah, ina da jarabawa gabana, ka taimake ni. Ya Allah, ina son kaza. Ya Allah, ina son kaza. In ka baro sujada, sai an gama sallah, an fita a sallah, ka kama cewa a kawo Ayatul Kursiyu. To dama Ayatul Kursiyu ai ana karanta ta duk bayan sallah. Dama kai ba ka yi, kake nemo wani ya kawo. Ka yi abin da ya dace, wanda ke daidai sunna, ka rabu da bid'a. To idan ka gama wannan, sai ka yi addu'a. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, wa min al-umuri al-mu'affirati fi du'a, daga cikin abin da ke da tasiri a wajen addu'a akwai tibul mat'am, tsarkin abinci. Zaka ga yanzu muna ta addu'a Allah ya ƙyale mu ko da yawa haram muke ci, mafiya yawa ma zaka ci, ba da yawa, mafiya yawan mu. Aikin ka baka tsaya kana yin daidai yadda aka yi da kai ba, abin da ka ga dama kake yi. Mafi yawa ɗai ɗaya ne suke tantance halal. Yanzu a ce ka kawo ɗan sandan da baya cin hanci, a baka kawai da wannan. Ba a ce babu ba, amma zai wahala ka same shi. Duk abin da aka ce majority sun lalace, to matsala ce. Za ka ga ko'ina an rubuta, a faɗa a rediyo, a liƙa a police station, a rubuta "Bail is free". Ka je ka gani, free din ne ko ciniki fa ake yi a garin Abujan nan. Idan wani lalura ya kai mutum, sai gana cinikin beli miliyan 1, miliyan 1.5, 100,000 kaza a Abujan nan. Kawai kai addu'a Allah ya sa kar ka je inda suke. Amma in dai ka kuskura ka je gaban ɗan sanda, kai, sai ya cije ka. Yawwa, Allah ya sauwaƙe. To kaji, kuma wai ba sa so a faɗa. Wani ɗan sanda bawan Allah ya kira ni ya ce, "Wallahi malam, abin da kake faɗa gaskiya ne. To malam, albashin ne bai kai mu, sai mun haɗa da wannan." Na ce, "To ba dai hujja ba ce dai wannan uzurin da ka faɗa min, kadde ka bari a lahira ka gaya wa Allah shi, ka dai nemi wani uzurin ba wannan ba, ka bar aikin mana. Ni ka faɗa min yanzu, kuma dama ni ban da wata ukubar da zan maka, ko ba haka ba? Amma kar ka kuskura a je gaban Allah wannan shine uzurinka, domin uzuri ne na banza wanda ba zai fidda ka ba. Eh, ka dai nemi uzurin in za ka nema, amma wannan dai bai yi ba." Allah ka gyara zuciyarmu. So don haka ɗibul mat'am, abinci mai tsarki. In za ku tuna wancan hadisi, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba wa inna Allah amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin. Har dai thumma zakara rajula, dogon hadisi ko, yutilu safara. Amma meye matsalar sa? Wa mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun, har aka je wa ghudhiya bil haram, fa anna yustajabu lahu. Ya za a yi ma, ta ina ma za a karɓa mai? Kamar yanzu ka ce wa mat'amuna haramun wa mashrabuna haramun. Mafiya yawa yanzu kawai alhalalu ma halla biyadi, alhalalu ma halla biyadi, wal haramu ma lam yasil ila yadi. Wai haramun shine abin da bai hau kan hannunka ba. Duk abin da ya hau, to hawan shi ne halatta shi. Haramun abin da bai iso hannunka ba, shi kadai ne haram. Don haka ko ta wace irin dubara za a yi a samu kuɗi. In aka ce maka wannan ejen ne na gidaje, yadda ka sanya ƙwace wa mai gidan kuɗin. Bakanike yana da wahala ka kai mai gyara bai cuce ka ba. Ma'aikatan gwamnati, jami'an tsaro, ɗan kasuwa, kai wane ne ba wane ne ba, waye zai tsallake? Sai dai ka ce Allah ya gyara mai, Allah ya gyara zukatanmu. Eh, to kaji, ai kai kaga wani mutum in dai aikin da yake yi ne na ofis na albashi, to ka san bai isa ya kai wannan matsayin ba. Amma da yake mai wai albarkan ofis, to shikenan, bari mu je lahira za a gane albarka ce ko bala'i ne. Amma dai bari a isa lahira, nan ne mutum zai gane yawa kansa barna. To kaji, shi yasa ran lahira mutum zai ce ya hasarata alama farratu fi jambillahi wa in kuntu lamina sakhiri. Ya girman asara da nadama ta akan barnar da na yi akan haƙoƙin Ubangiji.
Duk da a duniya na kasance cikin ana faɗa ina zagi, in yi raddi, in maida malamin nan ya cika kaza kaza, malamin ba haka suke yi ba, ana zagin mai wa'azi, ana cin mutuncin sa, wai dan ya faɗi kuskuren mu. Yau da za ka yi wa'azi akan masu laifi kaza, sai su yi maka ca, ƙila ma su ce za su kai ka kotu, ka musu ƙarya. Allah ya gyara zuciyarmu. To abu na biyu, ka tabbatar kana cin abinci mai tsarki in kana so in ka roƙi Allah ya saurare ka. Na uku, alhirsu fi du'a'i ala umuri dini wal akhirah. Addu'arka ta mai da hankali kan al'amuran lahira. Umar ɗan Khaddabi, wanda annabi ya gaya masa cewa akwai wani mutum ana ce masa Uwaisul Qarni, mutum ne da Allah ya yarda da shi, duk abin da ya ce wa Allah ba da kaza Allah zai bayar nan take. Mutum ne mai wa mahaifiyarsa biyayya. Annabi ya ba da labarin shi, Umar ɗan Khattabi ya yi ta neman shi har sai da Umar ya gano shi. Idan ni da kai ne, mafi yawa Allah kuɗi za mu nema tsakani ga Allah. In dai magana ake ta tsakani ga Allah, mutum zai biya bukatunsa na duniya, mafiya yawan mu haka muke. Amma da Umar ɗan Khattabi ya samu ganin shi, ya ce annabi ya ba mu labarin ka kuma gashi na same ka, ina so kai mun addu'a Allah ya gafarta mun. Shi gafara yake nema. Shi wani bai ma yadda ya yi laifin ba, bare a magana gafara duk abatta. Yanzu kawai yanzu a ce ga wani mutum tsakaninmu, duk abin da ya ce Allah ya baka zai baka. Idan mutum 100 suka yi layi, 90 ko 95 za su nemi ne a ba su kuɗi ko a ba su aiki ko a ba su wani. Ɗai ɗaya ne za su ce ka roƙi Allah sa ni aljanna. Ɗai ɗaya. Akwai na Allah amma ba su da yawa. To kaji, don haka ka mai da hankali kan neman abin lahira, ba abin da ya shafi duniya ba da zinarta. Abu na huɗu, al-iktharu min da'wati Dhinnun, yawaita addu'a ta Dhinnun, shine annabi Yunus. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wannan addu'a kai ta maimaita ta. Da za mu dage da wannan addu'ar, mu ta maimaitawa a wurin aiki, ofis, mu ta maimaitawa a masallaci, a gida, a kasuwa, a ko'ina muke muna maimaitawa, wannan halin da muke ciki Allah ba zai bar mu ba sai ya sauƙaƙa mana. Ana ganewa inda za mu yi, amma mafi yawa mun fi mai da hankali akan canca kwato ko canca kwato. Yanzu kawai da za ka yi wa'azi a social media, wanda ka burge shi zai jinjina ma, kar ka ji daɗi wani mutum ya jinjina ma, kai malam muna jin daɗin wa'azin ka. A'a, baka bi ta kanshi ba ne, kana biyowa ta kanshi zai zage ka. Ina ji ba ku gane ba. Wai dan ya jinjina maka, ka faɗi abin da ya daidai da ra'ayinsa ne, ko ka faɗi laifin wani abokin adawarsa. To idan laifin ya biyo ta kansa ka faɗa, kuma sai ya zage ka. To da haka kar ka rudu don ya yaba maka, an jima kaɗan zai zage ka. To kaji, ko wani ya kira waya, na ɗauka, kai ne malama ne, kai ne malama ne, na ce eh, ka ci kaza kazanka. Na ce to, na ce ka ci kaza kazanka, ya ta maimaitawa, na ce to, a wai sai shiru. Na ce ka gama? Sai ce a'a, wai ya ji ban ce komi ba. Sai ce a'a, na duba daga ai wayar ka ce kuma credit ɗinka ne kake ɓatawa, kuma asusunka ake saka wannan abin da kake yi, ko ba haka ba? Zagi, ban san shi ba, ban san daga inda yake kira ba, yana ɗirka ashar. Ya ce to ai kuɗinka ne. Kuma yanzu wannan abin ya riga ya shiga cikin asusunka ranar lahira, sai ka sanya za ka yi. Ba shi kenan ba? Sai na kama harka gabana kawai. Hato menene da an zage ni? Me a ciki? Annabawa nawa aka kashe akan wannan aikin na da'awa? Kisa. To kai fa ko dukan ka ba yi ba, iyakata me zagi. Ai kaga akwai sauran tafiya, ko ba haka ba? Baka sanya za ka kare ba, kila sai ka wuce wannan ka kai mataki na gaba, domin gwargwadon yadda da Allah ya yi da abin da kake, gwargwadon da za ka samu jarabawa. Allah ka gyara zuciyarmu. Abu na huɗu mun faɗa, sai na biyar na kusa da ƙarshe, Wato sa'atun min sa'ati yawmul juma'a. Wani lokaci Annabi ya ce ranar Juma'a akwai wani ɗan lokaci ƙarami, bai da yawa, duk abin da ka roƙi Allah zai baka. Ai malam, kawai in kana da dama ka game Juma'a kawai, ka game ta kawai. In dai akwai buƙata, game ta kawai, kai ta yi kawai. In ma da safe ce, in ma da rana ce, in ma da yamma ce, duk ka game. Ba ka iya yin wannan kana da buƙata? Ko duk mutum sai ya bar wannan, sai ya tafi wurin boka. Shi kan shi bokan za a gan shi a matsiyaci ne, bai da rigar kirki, wai amma shi zai baka buƙata ka in ban da batar basira. Shi kansa a matsiyacinsa ka samu. Na ƙarshe, al-iktharu min qawli la hawla wala quwwata illa billah. Yawan faɗin la haula wala quwwata illa billah, wannan magani ne na dukkan masifa da damuwa. Dan uwa, abubuwan suna da yawa, amma duba da yanayin lokaci, insha Allah za mu iktifai da wannan kadari da ya samu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Kamar yadda muka ce, insha Allah za a kira sallah daga nan. In akwai mai tambaya, akwai tambaya da aka rubuta a nan. In akwai kuma mai tambaya da baki, insha Allah za su gabatar, za mu nemi malam ya amsa mana daga nan sai mu na'am.
Ina ga kiran sallah za a yi.